Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji matasa da ke amfani da shafukan sada zumunta sun buƙaci shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya murabus saboda taɓarɓarewar tsaro. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura. A ci gaba da martani da ake yi kan taɓarɓarewar tsaro a ƙasar, wasu fitattun jama'a a dandalin shafukan sada zumunta sun sake kiraye-kiraye nema Bola Ahmed Tinubu ya yi murabus. Lauyan kare hakkin bil'adama Ifiyon ya zargi shugaban ƙasa da rashin iya jagoranci, yana mai cewa Najeriya na buƙatar shugaba mai kuzari da zai magance matsalolin ƙasar nan take. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na X, Ifiyon ya bayyana cewa lokacin da ake fama da kashe-kashe a sassa daban-daban na ƙasar, akwai buƙatar jajirtaccen shugaban. Fitaccen lauyan ya bayyana cewa lamarin tsaro a ƙasar nan ya nuna cewa ƙasar na buƙatar a kawo ƙarshen matsalar. A cewarsa, shugaba Tinubu ya yi murabus sannan ya nemi afuwar 'yan Najeriya a matsayinsa na shugaban sojojin Najeriya. Yana da rauni, bai san abin da ake ciki ba, ya kamata ya aje a yanzu. Ba Efiyon ne kawai ke da wannan ra'ayi ba, wasu masu amfani da shafin X sun bayyana ra'ayinsu kan neman shugaba Bola Ahmed Tinubu ya aje aiki saboda rashin tsaro. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.